Meye laifin iyayen Annabi Muhammad? Annabi ya zo ya same su yana manzo, sun ya kira su sun kibi. Kamin ya zo duniya ma fa mahaifin shi ya rasu. Shekara 4 mahaifiyarsa ta rasu. Shekara 8 kakansa ya rasu. Meye laifin waɗannan mutane da za a ce suna wuta? Mai laifin su? Kaga wannan mutumin maganan ma bai dace da mai imani ya faɗa ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga shi kuru-kuru ya ɗibi mutum 10 ya zuwa su aljanna, kan Abubakar, Usmanu, Aliyu, Dalhatu, Zubairu, amma ya kasa ɗibo mahaifansa ya sa aljanna. Manzon Allah ya ba dutsen Uhudu aljanna. Manzon Allah ya ba kututturen dabino aljanna. Manzon Allah ne ba za a buɗe gidan aljanna ba sai ya zo ya kwankwasa, mala'ika Rilwanu ya ce mashi, kai ne aka ce kar in buɗe makowa sai kai. Ya buɗe da masoyansa su shiga. A ce kuma mahaifan Annabi suna wancan wuri. Ka san wannan mutumin bai walakanci ne da cin mutunci ga Annabi. Da ana saukar da wahayi, Allah zai rama da kanshi, da duk abin da aka yi wa Annabi Allah ke rama. Saboda haka an nisanci faɗin irin waɗannan maganganu. Kaman wani lokaci aka je wai Annabi yana magana, ana kiran shi tahziri, yana cewa Fadimatu bintu Muhammadin sani an ni mali, ki tambayan dukiya na, ni ba zan wadatar da ke ga Allah ba. Ya faɗi mata, wai wannan ake ɗauka Annabi ba zai yi ma kowa komai ba. To ai tahziri ne, tahziri ne. Ko da yake gaya mata haka, kasancewa imaninka ne zai ƙwace ka. In kana da imani ka yi laifi, Allah sai ce ma Annabi, sai ce ma Annabi wannan a ƙyale shi ne cece shi. To shi ake nufi, ake yin tahziri, tsawatarwa. To sai a ɗauka ce wai Annabi ya ce Fadiman ma ba zai iya amfaninta ba, ba zai iya amfaninta ba da sauransu. To na ka irin waɗannan maganganu yana cire ma mutum imani, ƙarshe zai mutu. Kai ko sarkin garin ku ne baban shi wani mummunan abu da ka isa ka faɗa, ba sai ka ci duka ba, balle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama an samu kuma hadisi wa ahaya ummuhu wa kaza abahu. Ya dawo tafiya wata Madina, sai ya fita cikin bakin ciki, sai ga shi ya dawo yana dariya, ya ce na ziyarci kabarin mahaifiyata ce, Allah ya raya ta, ta karɓi musulunci. Mu dai ko ne ifi ne hadisi mun yarda da shi. Annabi ya wuce haka, Annabi ya wuce haka. Duk mai faɗin mummunan magana akan Annabi, to ko dai ɗan kwangilan arna ko kuma ba musulunci.